Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar kashi na 10. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Gaba ɗaya mutanen gidan sun hallara a falon Abba washe gari da safe. Momi na zaune kan wansita, fuskar ta ɗaure, ta zuba ma plasman da ke manne a jikin bangon ido. Intisar na gefenta ƙasa a zaune, Hajiya da Umma na zaune a kan tusita su ma rai a haɗe. Sauran 'yan matan ma gaba ɗaya sun nemi go sun zauna a falon. Ihsan kaɗai ce ke gefen abbanta a zaune. Ali ya shigo da sallamarsa a dalilin kiran da Abba ya aika mishi, ya nemi gefe shi ma ya zauna. Abba ya ajiyar zuciya dubi Intisar ya ce, Fatima, ki gaya min abin da ya faru a gidan nan jiya bayan na fita. Nan Intisar ta koro masa duka abin da ya faru a jiyan. Ya jinjina kai ya ce, ikon Allah. Hajiya ta yi saurin cewa, ka ji munafuka, amma ai baki gaya masa irin fitsarar da uwarki ta dinga mana ba. Abba ya daka mata tsawa ransa a face ya ce, ki shiga hankalinki. Ta ja bakinta ta yi shiru tana hararsa. Abba ya shiru sannan ya nisa ransa a ɓace ya ce, Zainab, ban san ki da irin wannan halin ba, amma gaskiya jiya kin bani mamaki. A tunanina ko da a ce abin da ya fi zagi Shafa ta miki, bata cancanci kirama ba, bare har ki hauta da dambe. Kin ga kina da laifi a nan, tunda dai Shafa ba sa'ar ki bace. Dan me ba za ki jira ni na dawo ba ko ki kira ni a waya? Har zagi, ki dubi tsabagen idon Aisha, ba ki ji kunyar 'ya'yanta ba, ki ce mata karuwa. Tsamomi ta miƙe ta yi masa wani irin kallo ta hanyar fita daga falon ba tare da ta ce komai ba. Kiranta Abba ya shiga yi, amma ko waiwayowa ba ta yi ba har ta fice daga falon. Hajiya ta yi murmushin takaici ta ce, ka gani wa idonka ko? Wallahi jiya na daɗe ina nazarin anya kuwa Zainabun ce wannan. Rirriƙe ta fa aka dinga yi, wai za ta mun duka bayan an raba ta da Umma. Umma ta taɓa baki ta ce, ai ni na ga abin mamaki jiya, yarinyar da mutum sai ya rantse ya daɗa rantsewa ya ce ko da ko guda ba za ta iya kashewa ba, amma ashe duk wannan shirin shirin take yi. Dan ta ga inna na nan ne jiya ta nuna mana ko ita wace ce. Aliyu kam tunda ya shigo falon yake ta daddanna wayarsa bai ko daga kai ba. Abba ya dubi su Intisar ɗin gaba ɗaya ya ce, daga yau na sake jin abu makamancin haka ya faru a gidan nan, wallahi tallahi sai na karya mutum, kuma ba na son na ji wata magana ya fita daga nan har ya je kunnen inna. Idan na kama mutum da karya wannan dokar sai na saɓa mishi ƙwarai da gaske. Ku tashi ku bani waje, shashashan banza kawai. Duka suka miƙe suka bar falon. Intisar kan jikinta ya yi sanyi sosai. Hajiya ta ce tana nuna Intisar, har da 'yar mitsitsiyar 'yan nan fa ta dubi tsabagen ido na ta ce min mayya, sai kuma ta fashe da kuka tana girgiza kai ta ce, amma babu komai. Ai tun farko idan muka ce maka ga abin da Zainabu ta yi ba ka yarda, yanzu kam ai ka gani da idonka. Ali ya miƙe yana kallon abban nashi ya ce, ka yi haƙuri Abba, sannan ya fice. Na Hajiya da Umma suka dinga aibanta Momi. Hajiya sai matse ƙwalla take. Abba kam TV ya zuba ma ido bai bi ta kan nasa ba ma. Umma ta ce har ca ta yi wai Fadila ba 'yar ka ba ce. Tsawa Abba ya daka musu ya miƙe yana cewa, ku fitar min a falo don Allah, sannan ya shige bedroom ɗin shi. Hajiya ta buɗe baki haka ma Umma Hajiya ta ce da yake ran matansa ya ɓaci, kun ga 'yar gwal ya hada tsawa ma yake daka mana. Dole da suka fice haye. Dole da suka fice nan suka yi gaba babu kowa da takaicinsa. Intisar na zaune kan darduma bayan ta idar da sallar isha'i. Abba ya sallama ya shigo falon nasu ta ce, sannu da zuwa Abba, ina yini?
Ya ce, "Lafiya lau Fatima, ina momin taku?" Ta ce tana cikin ɗaki. Bai ce komai ba ya shiga ɗakin da sallama. Ba kasafai Abba ke shigowa ɓangaren matan nasa ba sai da babban dalili. Ta miƙe ta kwashe kwanukan da suka ci abinci ta fita da su. Ta wanke don momin ta ce ta yi girki. Sai da ta shiga kicin ta kwaso sauran kwanukan wanke-wanke mutanen gidan sannan ta je bakin famfo. Tana wanke su don tana tsoron wanke su a kicin kar 'yan gidan su rasa ta. Tun da safe dama Momi ba ta bar ta ta fita ba, ita ta yi duka ayyukanta sai Zainab da ta fake idan hajiyarsu take dama ta zo ta taya ta. Ta kwashe su ta kicin don ta ajiye su a mazauninsa. Aliyu ta gani tsaye yana haɗa kofi. Ta juya da sauri za ta bar wajen ta ji ya ce, "Kika ƙara taku ɗaya kina cikin matsala." Mutuwa tsaye ta a wajen zuciyarta na dukan uku uku. Yau ta shiga uku, dukanta zai yi ta sani. Ya ƙaraso inda take zagayo ya tsaya gabanta yana mata wani irin kallo. Tuni ƙwalla ya taru a idonta ya yi murmushin mugunta ya ce, "Yaushe kuka fara samun zuciyar da za ku ke da uwarki da har za ku ɗaga ƙafa ku dinga dukan mutane? Amsar ki ce za ta cece ki a yau ɗin nan, idan ba haka ba wallahi sai na fasa kanki a nan wajen. Don haka kar ki ɓata min lokaci." Ya faɗi da tsawa. Kuka ta fara yi ta ce, "Ni dai don Allah don Annabi ka yi haƙuri." Murya Abba suka ji yana cewa, "Me yake faruwa a nan?" Ya faɗi da zolaya. Ali ya ƙirƙiro murmushi ya fara kama kama, "No Abba, kawai taimaka mata nake." Sai kuma ya karɓi kwanukan da ke hannunta ya fara ƙoƙarin ajiye su a inda suke. Abba ya ce, "Okay, ya yi kyau hakan, idan ka gama ka zo ka same ni, akwai abin da za mu tattauna." Aliyu ya ce okay ba tare da ya kalle shi ba sannan Abba ya bar wajen. Da gudu Intisar ta juya ta bar wajen bayan Abba ya yi gaba. Juyawar da zai yi sai ganin wajen ya yi wayan ba kowa, ya cije leɓe cike da takaici sannan ya ajiye kwanuka hannunsa ya juya ya bar kicin ɗin. Yana tunanin irin abin da zai mata idan ya kama ta. Bayan kwana 2 komai ya dawo normal a gidan da Momi ta ɗauki zafi sosai amma Abba na zuwa ya ba ta haƙuri sai ta ajiye fushin da ta yi. Da ta ce masa komai ya wuce. Ya ji daɗin hakan sosai don idan ba wannan karan ba ma bai taɓa ganin ɓacin ranta da kuma ya gano ita take da gaskiya. Bayan ya yi bincike sosai a kan lamarin, Sajiya kuwa ya je musu kashedi mai girma a kan su fita harkar matar shi idan zaman gidan da suka je suka yi na kusan wata 4 bai ishe su ba to za su koma ne. Hakan ya sa suka kame kansu don sun san shi sarai. Ranar Laraba Inna ta dawo gidan da mota shaƙe da kaya har gida aka kawo ta akan aka ajiye su sai Intisar da Zainab suka dinga shigowa da kaya kowa na murnar dawowanta, ita kuwa baki har kunne ta dinga faɗin irin yadda aka dinga karrama ta a gidan bikin don Inna akwai son girma. Bakin ƙofar ta Sajiya suka tsaya suka yi mata sannu da zuwa sama-sama suka yi gaba. Ta ja dogon tsaki ta ce, "Munafukan banza kawai, da alamar ma ba su yi farin ciki da dawowa na ba." Intisar da ke ta faman bubbuɗe kayan da suka shishigo da su ba ta tanka wa Inna ba. Momi ma ta zo ta yi mata sannu da zuwa suka ɗan hira sannan ta wuce. Falon ya rage daga ita sai jikokinta tana ta faman ƙulla kowa tsarabarsa a leda. Intisar ta kai nasu gida, haka ma Zainab da Kulsum. Fadila ta shigo gaida Inna. Inna ta saka salati tana kallon Fadila ta ce, "Hatsarin mota kika yi Fadila?" Ta tambaya ganin yadda bakin Fadila ya kumbura da fuskarta. Zainab da ke cikin bedroom tana gyara ma Inna ɗaki ta toshe bakinta ganin dariya na neman suɓuce mata. Fadila ta harari Innar ta ce, "Hatsarin jirgi ne ba na mota ba." Ta juya ta fice. Inna ta kwashe da dariya tana cewa, "Ikon Allah." Zainab na gamawa ta fito tana dariya ta ce, "Inna ki min alƙawari idan na gaya miki maganar nan za ki bar shi a cikin ki Inna." Inna ta ce, "Haba Abu, sai ka ce wata yarinya, sai na je ina cewa ga abin da Zainab ta ce min." Zainab ta ce wa Inna nan Zainab ta zauna ta zayyane ma Inna abin da ya faru kwana 4 da suka wuce a gidan. Bata kai gashi ba Inna ta miƙe tana cewa, "Kut, Ai yau sai sun gaya min ko famfofin gidan nan na ubansu ne, sai sun gaya min me Zainabu ta tsare musu a gidan nan. Zainab ta miƙe da ruɗe ta ce, na shiga uku inna, don Allah ki rufa min asiri. Abba ya ce kar wanda ya gaya miki, ɓalla ni zai yi wallahi. Shi Bukar ɗin ya ce kar a gaya min, to zai dawo ya same ni shi ma. Inna ta faɗi a fusace ta fice daga falon. Da gudu Zainab ta yi sashen su ta shige bathroom ba tare da ta bari Hajiya ta ganta ba, jikinta na ɓari. Inna ta ƙaraso tsakar gidan cikin ɗaga murya tana cewa, ina munafukan gidan, to don ubanku ku fito ku gaya mun ko ubanku ne ya dasa ma ɗana famfon gidan nan, ku fito ku gaya mun ko kuma wallahi tallahi yanzu yanzun nan sai na ci ubanku. Saboda me za ku sa min ‘ya a gaba a cikin gidan nan, uban me ta tsare muku? Ku fito ku gaya mun Zainabu mai ta tsare muku matsiyata. Cikin daga murya inna ke ta zubo rashin mutunci. Momi ta dubi Intisar fuskar ta ɗaure ta ce, don ubanki sai da kika je kika gaya wannan maganar nan ko? Intisar ta zaro ido a tsorace ta ce, wallahi Momi ban gaya wa inna komai ba. Tana bani tsaraba ma ban sake komawa ba. Abin ya ɗaure wa Momi kai, to waye ya gaya wa inna wannan maganar? Hajiya kuwa kasa zaune ta yi, sai kawai take tana komawa falonta tana ta kai komo. Yanzu Zainabu sai da ta je ta gaya ma tsohuwar nan wannan maganar. Haka ma Umma da ke ta leƙa innar ta ga da 'ya'yanta. Tsinuwa kam sun sha ba adadi. Ganin inna ta ƙi barin tsakar gidan ne tana ta masifa. Momi ta fito ta dinga bata haƙuri ta koma sashinta. Amma ƙememe inna ta dinga zunduma masa ashar tana cewa yau ai sai ta sa sun bar gidan nan. Momi ta yi sumsum ta koma sashinta ganin ba sauraron ta inna za ta yi ba. Tana ƙofar gida Haisam da Aliyu suka dinga jin muryar inna kamar sifika. Ali ya taɓa baki ya koma mota ya ciro aful ɗinsa da ya manta a ciki. Haisam kaɗai ya karaso ya shiga gidan ransa a ɓaci. Wannan wani irin masifa ce haka? Kullum sai an ji hayaniya a gidansu sai ka ce makaranta. Yana shiga gidan ya ga irin rashin mutuncin da inna ke zubawa gidan, ya juya ya bar gidan kawai. Dariya Ali ya yi ganin yadda Haisam ya fito daga gidan, ko kallon sa Haisam bai yi ba ya shige motarsa ya yi gaba. Aliyu ya shiga gidan ya ɗauki farar kujerar roba ya zauna gefen wani fulawa. Yana ta kallon inna yana cin apple ɗinsa kamar abin ma burge shi yake. Tana ta masifa da kukanta, wallahi kwaɗo zan sawa duka famfunan gidan nan. Duk shegen da zai yi amfani da ruwa ya je waje. Tana kaiwa nan ta fice daga gidan tana gunjin kuka. Dariya Ali ya dinga yi har da buga kafa. Hajiya ta fito jin muryar ɗan nata ta riƙe haɓa tana cewa, ka ga makirci ko Ali, yanzu bayan duk abin da Alhaji ya ce sai da wannan tsinanniyar matar ta gaya wannan mayyar tsohuwar ko? Shi dai bai ce komai ba yana ta cin tufarsa. Umma ta fito tana cewa wannan an yi makirar mace. Shigowar inna ce ta sa suka tsaye ƙananan kwaɗinaye na ta shigo da su har guda biyar suka bi ta da kallon mamaki. Idan akwai shegen da ya isa ya matso kusa da famfunan nan ya gani. Haka inna ta dinga dasawa famfon kwaɗo tana mita. Sashin su Intisar da nata ne kaɗai bata je ba. Aliyu binta yake yi da kallo har ta gama ya dawo ta dawo tsakar gidan. Ta ɗauki kujera ta zauna tana girgiza ƙafa. Sumsum Sajiya da Umma suka shige gida. Aliyu ya miƙe ya hanyar kicin sai gashi ya fito da taɓarya ya hanyar ɗaya daga cikin famfunan. Bugu uku ya yi wa kwaɗon ya ɓalle. Inna ta taso da gudu tana cewa zan ci ubanka wallahi idan ka sake shiga gona ta Aliyu. Tsawa ya daka mata yana cewa to ke me yake nufi Hajiya, ba zan wanke hannuna ba ko kuma me? Ya yi tsaki ya buɗe famfon yana wanke hannayensa. Ranar da haka Aliyu ya maida inna kamar wata mahaukaciya a tsakar gidan tana yi yana ta ƙyalƙyalewa da dariya. Aliyu dai kam ba shi da tarbiyya ko kaɗan. Hakan ya sa ta dinga rusa kuka wai Bukar take jira a tsakar gidan. Abba ya jigum yana sauraron maganganun uwar tasa da bai da ma'ana kuma bai da tushe.
Ya jira har ta kai aya sannan ya miƙe yana kallon ta rai ɓace ya ce, "To wai baba, me ya tada maganar da ya wuce kwana da kwanaki? Me yasa kike yin haka ne fi sabilillah? Yanzu ce aka miki Zainab ɗin ba ta haƙura ba ne ko kuma Sajiya ba su amsa laifinsu ba ne?" Inna ta maraidaice fuska ta ce, "To ni ina na sani. Ca nake a yi maganar tana nan ne har yanzu." Abba ya tsaki ya ce, "Wannan wani irin abu ne don Allah? Kuma bai wuce ba ina ruwanki cikin maganar, tsakanina ne da iyalina." Inna sai wuri-wuri take da ido, Sajiya kamar su yi shewa da murna. Ya dubi gaba ɗaya 'ya'yan nasa da ke falon fuskarsa a tamke ya ce, "Cikin kuwa wa ya gaya wa baba wannan maganar? Kuma duk wanda ya min ƙarya sai mun yi mugun saɓa masa." Ya san momi ba za ta taɓa gaya wa inna wannan maganar ba, duk da Hajiya sun ce masa ita ta gaya wa innar, amma bai tanka masa ba don ya san wace ce ita. Nan Zainab ta dinga cin kunun inna alamar ta rufa mata asiri, jikinta na bari. Hankaɗa ta inna ta yi tana cewa, "Ke don ubanki ki rabu da ni, sai shishige ni kike yi sai ka ce yarinya." Zainab saura kaɗan ta saki fitsari don ca take inna tona mata asiri za ta yi. Ali ya daka ma ƙannan nasa tsawa yana cewa, "Ba magana ake muku ba, wawaye kawai." Inna ta kalli Aliyun kamar mai nazari, can sai ta ce, "To ni Aliyu ne ya gaya min wannan maganar, ba kowa ba." To fa inna ta jefa Aliyu cikin matsala. Sai ku biyo mu a gaba domin jin yadda za ta ƙare tsakanin Aliyu da inna da kuma Abba. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.